Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma share domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Badakala kashi na 22. Ɗaukowa Amna ta yi cikin kuka ta ce, "A'a Ummi, tunda dai ya ce haka ni zan bi umarnin shi. Zan nemi izinin shi kafin na fita, shikenan sai a zauna lafiya. Komawa ma tana faɗa mana mu dinga jin maganar shi don shi kaɗai ne ke tsawatar mana." Da mamaki Ummi ta ce, "Ke yanzu sai ki biye masa kuma?" Jinjina kai ce alamar i tare da cewa, "Ummi, hakan shine zaman lafiya na. Na san ni ba yar uwa ta Hamna bace, ni ce mafaɗaciyar kuma mai zuciyar, amma a kan ya Amar bana da ko ɗaya, ban san me yasa ba." Ta a baki Ummi ta ce, "Lalle kina da aiki, Amna." Ko da yayi wanka, shiryawa ya cikin riga da wando baƙaƙe, hukullin mota ya ɗauka ya sake fita. Ƙaramin gurin cin abinci ne kebab, ya zauna ya ci abinci, daga nan kuma hanya ya ɗauka sai da ya samu inda babu hayaniya ya faka nan. Jingina kawai yayi yana sauraron wa'azin da ke tashi a motar. Maganganun Ummi ne kawai ke da masa a ƙwaƙwalwa. Awa 1.5 ya ɗauka a wurin nan kamar mai bacci kafin wayar shi ta fara ruri. Sai da kiran ya tsinke aka sake maidowa kaɗai ya taso daga kwanciyar da ya ɗauki wayar. A zuciyar shi ya ce, "Alhamdulillah, Abdullahi kuma me yasa zai kira ni a wannan lokacin?" Tsaki yayi saboda wata zuciyar da ta faɗa masa wataƙila zai maka ƙorafi ne saboda baka je ɗaukar amarya ba. Ɗauka ya ɗora a kunne yayi shiru. Daga can ɓangaren Abdullahi ya ce, "Amarya ne, kana cikin gari ko kana gida?" Can ƙasa maƙoshi ya ce, "Lafiya?" Abdullahi ne ya ce, "Lafiya ba lafiya ba, dama a cikin 'yan matan amarya ne aka bar wasu ba su samu komawa tare da sauran mutane ba, kuma gashi duk wanda na kira wallahi wasu ma sun faɗa min kai tsaye ba za su iya dawowa ɗaukar su ba. Ni ma kuma mota na tun safe tana hannun ƙanina, yanzu haka na fi awa ɗaya ina jiran a daidaita sahu ko taxi na samar musu, amma wallahi shiru. Gashi dare na ƙara, shi yasa na ce bara na kira ka dan Allah ka zo ko Hamna ka ɗauka, tunda kaga gidanku ba bari fitar dare ake yi ba in ba da dalili mai." Amar ne dakatar da shi cikin sanyayyen murya ya ce, "Ya isa haka dan Allah, magana ba tsayawa ba numfasawa. Yanzu kenan nufin kana je na zama direban ta na ɗauko ta, bayan kuma a gida babu wanda ma ya san da fitar ta, to ba zan iya ba." Abdullahi ne ya ce, "Dan Allah Ammar, ka taimaka, bana so ne ta shiga matsala a dalilin halartar bikin nan nawa, dan Allah." Tsaki ya yi kashewar, hakan kuma ya sa Abdullahi yarda 100% cewa zai zo. Da haka ya ci gaba da tsayuwa a bakin titin. Ai kuwa bai fi minti 20 ba sai ga mota Amar, dan dama ya san gidan da jimawa, dan an jima ana ma gidan tsare-tsare tare da tanadi. Karasawa suka yi ƙofar gidan, Abdullahi ya shiga ya samu su Hamna cirko-cirko su biyar a farfajiyar gidan. Hamna ya kalla ce, "Hamna, ki taso, ga Amar nan zai tafi da ke." "Wa?" ta faɗa da ƙarfi tana zaro ido ta ɗora da, "Wa ya faɗa mishi ina nan? Me yasa sai yanzu ya zo bayan nan ban gan shi ɗazu ba?" Abdullahi ne ya ce, "Yanzu dai ba lokacin magana ba ne, ki taso ku tafi kafin ya mana tijara ni da ke." Miƙewa ta yi ta ce, "Ina zuwa." Cikin ɗakin ta shiga ta samu amaryar tare da babbar yayarta tana ƙara gyara mata ɗaki. Uwar ɗaki suka shiga. Hamna ta ce, "Dan Allah ƙawata, taimako zaki min." "Taimakon me kuma ƙawata?" Cikin fargaba ta ce, "Ya Amar ne ya zo ɗauka ta, kuma jiya ma a wurin kamun ku sai da ya min faɗa kan fita babu mayafi hijabi. Shine nake so dan Allah ki ara min ko da babban mayafi ne. Insha Allah gobe idan na taso daga ikon zan biyo na kawo maki." Murmushi ta yi ta nuna mata wurin kayan ta ce, "Besi akan wannan ne har kike cewa wani taimako? Ki duba ga kayan nan sai ki zaɓa." "Yauwa," ta faɗa tana buɗe wurin kayan. Wani babban mayafi ta ɗauka wanda ya dace da kayan nata. Ta kanta ta kalli madubi sai ta ga ta fi kyau da kamala, sai ta ganta kamar wata amarya ita ma. Fitowa ta yi za ta fita, sauran ƙawayen suka ce ai ba za ta bar su ba. Tare suka fito inda ta zagaya za ta shiga motar. Da kallo ta har ta shigo, amma take jikin shi bashi wannan ba mayafinta ba ne. Cikin lallami Abdullahi ya zuro kai ya ce, "Abokina, ka taimaka ka ajiye waɗannan mamana, in ka haka za ka samu lada fa." Kallon shi ya fuska nan a ɗaure ya ce, "Me zai hana ka ba su kwanci a gidan naka? Ai sabgar ka suka zo, ni mun yi da kai zan zo ɗaukar maka mata ne?" Murmushi Abdullahi ya ce, "Ba haka ba ne, amma dai ka taimaka." Mayar da kallon shi ya kan titi ya ce, "Ka san za su rage maka jin daɗi kenan, shine ni ma za ka takura min." Kallon 'yan matan ya da suka saki baki suna kallon shi ya ce, "Kuma je." Da sauri suka buɗa suka shiga suka zauna. Ko kallon Abdullahi bai ja suka wuce, sai da suka yi tafiya mai nisa babu mai magana kafin ya daidaita madubin gaban shi yana karewa 'yan matan kallo.
A ran shi yake kyamar irin shigarsu kamar ba yaran musulmi ba. Babu wacce babu ƙarin gashi a kanta da muguwar kwalliya da ɗaukar hankali. Girgiza kai ya juya ya kalli Hamna, sai ka ce wata malama. Kwafa ya ci gaba da tuƙi. Sun yi nisa muryar ɗaya daga cikin 'yan matan ta ce, "Ƙawa Hamna, da kina da yaya kyakkyawa haka shine ba mu sani ba." Wani buhun haushi ne ya taso wa Hamna. Ta san halin ƙawarta, don haka ta ɗaura fuska ta kalli Ammar da yake tunanin kalar iskancin da zai tata wa yarinyar. Ta baki ta yi a zuciyarta ta ce, "Wai kyakkyawa." Ammar kuma juya yayi zai kalli ƙawar tata, sai kuma ya ga ita sai wani haɗe fuska take. Kallon gaban shi hakan ya sa ƙawar cewa, "Yayan mu, mun gode fa da ka ɗauko mu, dan har mun fara tunanin ƙaryar da za mu faɗa a gida zuwa gobe." Cike da shaƙiyanci ya ce, "Karki damu, ai mace irin ki tafi ƙarfin ta rasa mai sa'ar da zai ɗauko ta. Ni ne da godiya." Fasa mata kai yayi da wannan maganar tashi, sai kawai ta ce, "Na gode, amma ni ma sa'a ta ce a ce na shiga motarka har muna musayar yawu da kai." Tsaki suka ji wanda ya sa shi kallon Hamna da ta yi tsakin. To na me? Haka kawai ta jiran tana ɓacewa, sai kumbura take kamar Ammar ya san me take ji a zuciyarta, sai kuwa ya biye wa ƙawar suna ta fira. Sai da aka kawo inda za su sauka ta ce, "Mai kyau, za ka iya ajiye ni a nan ma." Da murmushi ya ce, "To mai kyau." Fakawa ya su biyu suka sauka, ya zuro kanshi ya ce, "Ban san nawa ne farashin lambar wayar ki ba, amma zan so ki faɗa min, komai tsadar ta zan biya don a bani." Cike da duniyanci ta ce, "Farashin ta mai tsadar gaske ne, amma kai na musamman ne, don haka kawo wayar ka na saka maka kyauta." Cikin fara'a ya miƙo mata wayar ya ce, "Ina godiya da wannan karamcin." Tana cikin saka masa ta ce, "Ai karrama mai karamci ya fi ƙarfin iyawata ni kaɗai, kai babban mutum ne." Sai da ya saci kallon Hamna ya murmushi ya ce, "Kin san ba kowa yake gane girma da darajar ka ba, wasu idan suka ga suna rayuwa tare da kai sai su mayar da kai kamar abin banza." Ba shi wayar ta yi, ya amsa tana faɗin, "Ka rabu da su kawai, za su fahimta ne a sannu duk ranar da ka mallaki wacce za ta dinga nuna musu darajar taka." Wani murmushi ya yi na iskanci yana goge lambar, yayin da ita kuma take tunanin yana saka lambar ne a wayar shi. Ya ce, "Ke wasu fa mahaukata ne, ba sa fahimta. Duk yanda za ki yi da su, ki bar su da shan kayan ruwa kawai, suna cika musu mafitsara." Dariya ta yi sosai yayin da sauran kuma suka ji kunya. Kamar ta san da Hamna yake, sai cewa ta yi, "Barta kawai, zan dinga fahimtar da ita matsayinka ko ta fara ganin girmanka." Ammar ne ya ce, "Amma zan iya sanin adadin matakan tsaron da ke gidanku? Domin idan na tashi zuwa na san irin shirin da zan yi." Murmushi ta masa ta ce, "Ka zo duk sanda kake so, za ka samu ƙofa a buɗe." Da wani yanayin shegantaka ya ce, "Allah ko?" Ita ma a salon wayewa ta marmaɗa masa ido. Hannu ya zuro ya bata da niyyar su gaisa yana faɗin, "Sai na kira ki mai kyau." Ba shi hannu ta wanda ya sha a kai huzar kama zikarma, ita ma suka gaisa ta ce, "Sai na ji ka mai kyau." Kashe mata ido ya ba tare da ya saki hannunta ba, ya ce, "Za dai ki ji ni a waya mai kyau, amma ji na ai sai bayan aure." Murmushi dai har da sun koyar da kai tana ɗan matsa hannunta, hannun shi mai laushin gaske. Ta ce, "Har ka sa na fara tunanin kaina a matsayin matarka." Kallon wannan mahaukaciya ce ya mata ya ce, "Ni fa tunda na ganki nake jin ina ƙamshin lalle." Cikin ɓacin rai da jin kamar ta rufe shi da duka ta ce, "Don Allah ne mu je ka kai ni gida, na gaji da jin wannan zancen naku." Jiyowa ya yi mata wani kallon zan ma ci ubanki ne yarinya. Kawar da kai ta yi, shi kuma ya saki hannun ƙawar tata yana faɗin, "Sai da safe." Jan motar suka wuce har sai da ya aje sauran ma kafin suka ɗauki hanyar gida. Babu mai magana ko kallon wani har suka kusa isa gida. A daidai su sha kwana motar polis kenan, da alama wucewa za su yi motar ta samu matsala. Haka kawai wani polis ya tsayar da su. Tsayawa ya sauke madubin motar yana kallon shi daga shi har shi, kowa fuska babu annuri. Polis ɗin ne ya ce a harshen Faransanci, "Malam, daga ina haka a daren nan?" A hankali Amar ya kalli agogon hannun shi ƙirar Gucci ya da fata. Ganin duka yanzu ne ƙarfe 11:18 na dare yasa ya kalle shi ya ce, "Daga inda ka aike mu mana." Da alamar tambaya polis ɗin ya ce, "Me? Malam, wani irin amsa ce haka? Tambayar ka muke, daga ina kake? Amsar kenan na baka, akan me zaka tare ni yanzu? Kana tambaya ta daga ina nake?" Hasalaye ya ce, "Wai waye kai da zaka ce ba za a tambaye ka ba? Ka fi ƙarfin doka ne ko me? To fito daga motar sannan ka ba mu takardun motar." Murmushi ya yi wanda har ya sa Hamna tsorata, don ta san ƙaramin aiki ne ya yi bala'in da shi ya sa su kwana a garkame. Murfin motar ya kama zai fito yana faɗin, "Bara na fito kaga tsawo na to."
Cak ya tsaya saboda hannun shi da Hamna ta riƙe. Yana kallon ta ya ga hawaye har sun cika idonta. Cikin rawar murya ta ce, "Dan Allah ka ba su takardun mu wuce." Fisge hannun shi yayi ya ce, "Sake ni dalla, ni zai nuna wannan ƙazamin kakin nashi? Waye shi da har zai tambaye ni waye ni? Bari na nuna masa daidai nake da shi. Uban wa ma ya bashi damar tsayawa nan ɗin?" Zai fito ta sake riƙe rigar shi, hawaye suka zubo mata, ta ce, "Dan Allah fa na ce ya, amma ina jin tsoro." Da ƙarfi ya kawar da kanshi daga kallonta saboda jin zafin hawayenta da yayi. Polis ɗin da ke tsaye ne ya ce, "Kai nake jira. Ai ka fito." "Madam, ki bar shi mana na ga me zai yi. Na ji kana faɗin wai ƙazamin kakina, to fito na nuna maka ƙarfin ikon kakin nawa." Cikin hasala da kufula da kistiyarin motar da ƙarfi. Yana son ya fita ya nuna mashi bai tsoron shi, sai dai ya kulle shi, amma kuma baya son ganin Hamna cikin damuwar nan. Ganin hawayenta ma ya sa shi jin babu daɗi. Haka ya sa shi dole ya juyo ya kalle shi, sai ta nutsuwarsa ya kakaro murmushin na gane ka kuma za mu haɗu ya masa ya ce, "Yallaɓai, ka bar mu mu tafi mana. Madam ɗin nan rigima ce da ita, ka san mace mai ciki sauran hawa." Jin haka sai polis ɗin ya ƙara jin wata izza. Ai sai ya ce, "Kawai ka fito daga motar ka ba mu takardunka. Yo har mu zaka ɗauka wasu sakarkaru har kake faɗa mana magana, yau zaka gani." Kallon Hamna yayi, ita ma ta mishi kallon taimaka ka ba su dan Allah. Hakan yasa ya ce mata, "Akwai takardun, amma wallahi ba zan bashi ba." Ɗaya daga cikin wanda suke tare ne yana duba motar ya matso ya ce, "Ya dai lafiya?" Kafin polis ɗin ya yi magana, Ammar ya ce, "Abokina, wannan mutumin ne ke son ɓata min lokacin. To ya halan baya da aure ne, in ba haka ba ai da zai fahimci larurar da kan iya saka miji fitowa a dare kuma tare da iyalin shi. Ka ganta nan," ya faɗa yana nuna mashi Hamna da gabanta ya faɗuwa yake. Ido tab da hawaye ya ci gaba da cewa, "Tun sallar isha'i ta sa ni zagaye garin nan da neman wani wai karas. Na faɗa mata yanzu ba lokacin karas ba ne, amma ta ƙi yarda. Kai har karas ɗin da Allah ya hore min na ce ta gatsa, amma ta ce bai mata ba. Da ƙyar na samu yanzu na lallaɓa ta, ita da ɗan baba na siya mata alewa za mu koma gida. Yanzu gashi ka sa man ita kuka, domin Allah haka ya dace?" Jami'in da ya ga Ammar daban ne da mamaki ya ce, "Don Allah mai sunanka?" Murmushi ya masa ya ce, Ammar Hassan Gaga. Zaro ido ya bashi hannu ya ce, "Abokina, ka ce yan biyun lieutenant ne. A masha Allah, za ku iya tafiya kawai, Allah ya tsare, Allah ya raba lafiya." Hannu ya bashi suka gaisa kafin ya kalli waccan yana hararen shi suka wuce. Suna tafiya ya kalle ta mata rankwashin tsiya a kai yana faɗin, "Shegiya, yanzu ba ga amfanin saka babban mayafi ba, da wannan shegen siriri ne a jikinki, da yanzu ta yaya zan iya kallon ki na ce mata?" Sai kuma ya yi shiru. Turo baki ta gaba, bata ce komai ba har suka isa gida. Sai da suka tsaya sun fito a tare suka nufi hanyar ɓangaren su. Tana dab da shiga falon ta jiyo ta kalle shi ta ce, "Allah ya isa rankwashina da kai." Jiyowa ya hakan ya sa ta arta a guje ta yi falon. Girgiza kai yayi a ran shi ce, "Ai za mu haɗu ne, zan miki horon da har ki mutu ba za ki manta da ni ba." Tana shiga falon ta tsaya das saboda Hajiya da ta samu zaune kan kujerar ta fuskar ta a haɗe. Sai kuma Ummi da Zainabu gefenta, da alama faɗa ta musu ke take musu ko kuma dai tuhumar su take yi. Cikin tsananin faɗuwar gaba da sanyin jikinta ta tako zuwa tsakiyar falon. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Assalamu alaikum." Kallonta kawai suka yi amma babu wanda ya amsa. Nufi hanyar da za ta sada su da ɗakin su ta yi. A hankali Hajiya ta ce, "Zo nan." Kamar wacce ƙwai ya fashe ma a ciki haka ta taho ta durƙusa gabanta kanta ƙasa. Tsaye Hajiya ta miƙe, hakan kuma bai sa Hamna yunƙurin kare kanta ba, dan bata san Hajiya da sauran hannu ba in ba abu ya kai makura ba. Bata ankara ba ta ji saukar yatsu biyar tana dafa kunci ta ɗago ta kalle ta, yayin da Hajiya kuma ta ce, "Ke har ni zaki mayar wata mahaukaciya a gidan nan? Ina cikin gidan nan amma kike nema ki yi rayuwar da kika ga dama. Me kike so ki zama Hamna? Yar iska? So ke ki zama kamar uwarki kenan? To baki isa ba wallahi. Yanzu faɗa min a cikin su wace ce ta san da fitarki a gidan nan?" Ta faɗa tana nuna su Ummi. Hamna kuma babu abin da ya mata zafi kamar cewa wai tana so ta zama yar iska kamar uwarta. Kenan mahaifiyar ta ce yar iska? Lalle ni na jawa mahaifiyar mu wannan wulakancin. Hajiya tsawa Hajiya ta mata ta ce, "Da ke nake magana, kina ji na?" Kallon su Ummi ta yi ta girgiza kai ta ce, Ba su san fitata ba." Cikin masifa ta ce, "To gidan uban wa kika je? Me kika je yi da baki dawo ba sai yanzu? Hamna, kina ya mace? A ce ba kya cikin gidanku kina waje? To me kike yi? Kuma ba a motan ku kika fita ba.
Kenan wani ne ya zo ya ɗauke ki kuma ya dawo da ke. Kallon ta Hamna ta ce, wallahi Hajiya a daidaita na shiga, kuma wurin kan kai amarya ne muka tafi. Na san idan na tambaya ba za a bar ni ba, shi yasa kuma ki tambayi ya Ammar ki ji taron ma muka dawo yanzu. Kallon su Ummi ta ce, ku ɓace min da gani, ku Allah ya taimake ku. Tashi suka yi inda ita kuma ta koma ta zauna tana kallanta. Ta ce, tare da Ammar? Kai ta gyaɗa alamar i, amma me Hajiya za ta ce? Sai cewa ta, to na sani ko tare da shi kuke yawon iskancin naku, dan ni ban yarda da ke ba. Shi kuma dama idan shi tsakar kai suke, ba kunya ne da shi ba. Yanzu idan na kira shi zai iya faɗa min abin da ya faru tsakanin ke da shi. Mamaki ne ya sa Hamna kallon Hajiya kawai ta kasa cewa komai. Hakan ya sa Hajiya cewa, je kirawo min shi, dan wallahi ko iskanci kuke yau sai na kawo ƙarshen shi a gidan nan. Wataƙila dama wannan dalilin ne ya sa kika ƙi amincewa da auren nan. Mikiya ta yi ta fita jiki a sanye da tunanin halin kakarsu. Tana zuwa ƙofar ɗakin ta tsaya don tana jin hayaniyarsu. Sallama ta yi, Amar ya ansa. Ba tare da ta shiga ba ta ce, ya Amar, Hajiya ke son ganin ya Ammar yanzu. Amar ne ya amsa da yana ɗaki, bari na faɗa masa. Juyawa ta yi ta fita, shi kuma ya tsaya ya faɗa wa Ammar. Fitowa ya babu ko riga zai fita. Junaid ya ce, haka kuma za a fita? Za a tafi wurin Hajiyar? Ko kallon shi bai ba ya ce, to ko ni ne Hassan meye a cikin? Ba haihuwar mu ta yi ba? Tunda ita ko dare da Allah ya sa mana mu samu natsuwa a cikin shi, bata bari mu nutsin ba. Ai sai mu fara zuwa mata tsirara in ta neme mu. Jibril dai ba abin duniya ya ishe shi, da kallo kawai ya bi shi. Aiko yana shiga Hajiya ta kalle shi da wani mamaki. Zaune yayi kujerar da ke kallonta, ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, wanda hakan yasa suke iya ganin kwantaccen gashin kafar shi mai sulɓi. Ido cikin ido ya kalli Hajiyar ya ce, mutan maka gani, an ce kina kira na yanzu a daren nan. Shine na ce bara na zo da gaggawa kar a zo ko zuciyar ce ta fara bugawa ba daidai ba. A matuƙe ta kalle shi, tun mai tarka wallahi zuciyata ta fi ƙarfinka nuna ƙwarewarka a kanta, shege kenan burinka kenan a kaina. Murmushi ya mata na shegantaka ya ce, to in kuwa haka ne in baki shawara mana, ki rage ɓacin rai da suka mutane idanu, ki dinga samun isasshen bacci, hakan zai sa ki dinga samun nutsuwa, sannan ki rage yawan surutu da hayaniya. In ba haka ba Allah in kika bari zuciyarki ta kamu da ciwo, da hannuna zan farka ki da fito da zuciyar na yarda ita. Murmushi Hamna ta yi har da rufe baki, inda Hajiya ta gama cika. Cikin faɗa ta ce, to yanzu wace rashin ɗabi'ar ce ta sa ka shigo min falo babu riga? Murmushi ya mata ya sa hannu ya shafi ƙirjin shi har zuwa kan nonon shi ya ce, to dan kin kalli wannan miye? Ko jariri dai ba zai iya tsotsar wannan ba. Kuma ma Hajjaju me kike tsammani dama ga mara mata wanda yayi shirin kwanciya? Tsaki ta yi yayin da Hamna ta sunkuyar da kai kamar ta ce ƙasa buɗe na shiga. Tana mamakin wannan rashin kunya tashi ita kam. A natse ta kalle shi, wannan take faɗa min wai tare kuka shigo yanzu daga wajen kan amarya, shine nake so na ji daga bakinka. Kallon Hamna yayi wacce ita ma ta kalle shi. Murmushi ya mata wanda ta tabbatar na mugunta ne. Sai yanzu ta tuna Allah ya isar da ta masa, take ta ce na shiga uku. Kallon Hajiya yana murmushi ya ce, ni kuma a ina muka haɗu? Ni ina zuwa wannan shirman banzan ne da har za mu haɗu da ke? Hajjaji ki matse ta ta faɗa miki inda ta tafi, amma ni kar ki tambaye ni sai da safen ku. Miƙewa yayi kam ya nufi ƙofa zai fita, juyawa ya kalli Hamna wacce ta juyo ita ma tana kallon shi kamar ta ɗura mashi ashar. Wata 'yar iskar shoki ya kwaso daga ƙasa yayi sama da hannu ya rufe rabin fuskar shi yana dariya. Haushi ne ya ƙara kashe Hamna, wato irin yadda take yi masa ne yayi. Kashe mata ido ɗaya ya fice daga falon. Hajiya kuma kallon Hamna ta yi ta ce, wallahi idan kika sake fita daga gidan nan ba da izini na ba, wallahi da ke za a ɗaura auren nan. Tashi ki bani wuri. Miƙewa ta yi jiki a sanyaye ta nufi ɗakin su. Ita ma Hajiya nata ɗakin ta shiga. Tana shiga ta samu Amna kwance kan gado da rabin fuskar ta har ya kumbura, ga jini da ya kwanta a idonta ɗaya. Kaya ta fara cirewa inda Amna ta miƙe ta ce, yauwa kin dawo Hamna, gaskiya daga yau ba zan sake taimakon ki ba. Idan kina son fita a gidan nan ki nemi izini idan an bar ki ki fita, amma ni ba zan sake amsa sunan ki ba idan ba kya nan. Juyowa ta yi da niyyar sauke mata kwandon bala'i, sai kuma ta ga fuskar ta a kumbure. Da sauri ta matso ta zauna kusanta ta ce, Amna, me ya same ki a fuska haka?
Ba dai dukan ki suka yi ba? Cikin ɓata rai ta ce, "I mana, duka na yayi. Ki duba ki ga yadda ya gurguza min fuska kamar wata jaka." To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Mami bari ke ce muku mu wani lafiya.
Piano on the